Sukan damu da mai shahinsu suke ciki. Ɓangare ɗaya kan damu da mai ɓangare ɗaya ke ciki. Halin da ɗaya ya shiga, ɗayan na damuwa. Sai Annabi Muhammadu, Allah ya ce masa, illa taf'alu, wannan ɗabi'ar ta munafukai, wannan ɗabi'ar ta kafirai na damuwa da junansu da suke yi, Allah ya ce wa manzan Allah da sahabbai da ni da kai gaba ɗayanmu, ya ce wallahi idan ba mu ɗauko irin wannan ɗabi'ar muka saka ta a cikinmu ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ya ce wallahi ɓarna da fitina sai ta samu al'ummar musulmi a doron ƙasa. Yau gashi abin da ke faruwa kenan. Ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce shashin munafukai da shashin kafirai sukan damu da halin junansu, sukan tsaya tsayin daka wajen cire junansu daga matsala da damuwa. Allah ya ce wallahi in ba ku aro wannan halin nasu kuka saka shi, kuka yi putting ɗinsa into practice ba, kuka yi aiki da shi a cikin zamantakewarku da junanku ba, Allah ya ce wallahi barna da fitina da bala'i sai ta same ku a doron ƙasa. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yayi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Abu Huraira ya rawaito, ya ce abubuwa guda shida haƙƙi ne akan musulmi ɗan uwansa. Daga ciki ya nemi kan cewa idan ya neme ka da nasiha ko da shiga cikin lamarinsa, ka shiga. Abu na biyu shine nasiha ga shugabannin addini da shugabannin jama'a, da kuma gyaran su suma da nasihar su ga shugaban.